Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ruwa na ɗauko haɗi da lemo, sai snacks wanda ba ma rabuwa da shi kullum a fridge. Microwave nashi ne musu, sannan na haɗa da kayan marmari, ina mai nufar falon. Ɗan tattaunawa suke a hankali a hankali, ganin fitowata ne ya sanya su yin shiru tare da canza akalar firar. "Ƙanwata, duk kin bi kin zauta min aboki, ga shi har sambatunki yake in yana bacci." Bilal ɗin ya faɗa, fuskar shi cike da murmushi daidai lokacin da nake ajiye musu plate ɗin a bisa stool. Ni ma faɗaɗa murmushi na yi tare da cewa, "Ayya yayana, ni ma ai har 'yar rashin lafiya ne da baya nan," cike da jin kunya. Hannu ya sanya tare da jawo ni zuwa jikin nashi sosai, ban Musa mishi ba. Na zauna gefen shi ni ma sosai. Duk kunyar Bilal ta cika ni. Sai na ga su dukansu ba su wani damu da hakan ba. To an saba da ɗabi'ar Turawa. Su a gare su hakan wayewa ce sosai. "Baby na, baby, na ga kin ƙara wani irin haske da fresh. Faɗa min sirrin," ya Amin ɗin ya faɗa a hankali, fuskar shi daidai kunne na. Ɗan zabura na ina mai ɓoye fuskata cikin jikin nashi, shi dai Bilal sai dariya kawai yake yi. Yanda ya ga Al'amin na cin soyayya bai taɓa tunani ba, sai yake ganin kamar ba shi ba ne ba. Kamar abokin nashi ba zai iya hakan ba. Sun ɗan jima a nan har sai da na sama musu abu mai sauƙi na daga abinci suka ci, sannan Bilal ya bar gidan. Cikin kwana biyun da ya share a gida babu inda yake zuwa daga masallaci sai sashin mom da Umma. Komai a gida yake kammala abin shi. Da daddare nakan bi shi sashin mom ɗin shi mu gaisa gami da 'yar fira. Sai nake ganin kamar mom ɗin na bi na da wani irin kallo. Har yanzu dai ban saki jiki da ita ba sosai. Idan muka je tare da ya Amin sashin, sai ta dinga janye shi da fira. Dan ma Allah ya sa Afnan na nan. Wani lokacin kuma Nihal kan ɗan tsoma baki, duk da shi ma sai na kula. Sai na kula kamar abin da yake tsakaninsu baya sakin jiki da ita kamar da. Amma ban so hakan ba, sai nake ganin kamar ni ce na shiga tsakani. Sai nake ganin kamar laifina ne, amma har yanzu na kasa yi ma ya Amin magana. Har yanzu tsakanina da Umma ba wani sakin jiki sosai. Ba ta so ma nake cika shiga sashin nata. Ni ma sai ban takura ɗin ba, na san ba ta so wani abu ya faru ne, a ce da saka hannunta a ciki. Irin kulawar da ya Amin ke bani har ta wuce misali, ya zuwa yanzu har makaranta mun je an kammala komai.
Har na fara shiga aji, da yake muna shekarar ƙarshe ne, sai na ga abin kamar wasa, gashi har mun fara shirye-shiryen fita. Zaune yake falo bisa sofa, gaban shi laptop ce tashi, sai kuma gefen shi ɗan dambun kaji ne cikin bowl fari tare da ɗan cokali, sai gorar ruwa da cup da suke gefen nashi. A hankali a hankali yakan ɗan ɗago gami da ɗibar dambun ya kai bakin shi. Dambun ya mishi matuƙar daɗi, duk lokacin da bana nan ina makaranta dambun ne yake ɗebe mishi kewa. Hakan ce ta sanya bana yarda ya katse min. Wani lokacin har Bilal yakan zo ya yi guzuri, da yake umman shi ta kusa dawowa. Murɗe ƙofar falon aka yi tare da shigowa, jin hakan ne ya sanya na ajiye jera mana kaya cikin wardrobe tamu da nake yi, na yo falon domin ganin ko wane ne. Tun da dai ya ɗago sau ɗaya ya kalle ta, sai ya maida kanshi ƙasa ya zuwa aikin da yake yi mai muhimmanci, wanda yake saka ran kamfanonin nashi za su koma bakin aikinsu cikin satin. Hakan ne ya sanya abubuwa yi mishi yawa, kusan zan iya cewa tare da Bilal suke yi. To amma yau kasancewar ummin Bilal ɗin za ta dawo, sai kawai ya ba shi hutu, tare da yi mishi tsiyar cewa wai ya je ya kula da sauran abubuwa. Da yake ana gyara gidan ne tare da canza fenti da sauran kayan da ke cikin gidan. Jiki a sanyaye ta ƙarasa cikin falon ta zauna ɗan nesa kaɗan da yayan nata. Fuskarta a sake kamar kullum, sai dai babu alamun wasa a cikinta. Na ƙaraso ina mai cewa, "A'a, Nihal ce?" Ɗan gyaɗa kai ta yi a hankali tana mai cewa, "I, ni ce anty." Ɗan ɗagowa ya sake yi yana mai kallon ta haka, sai kuma ya ci gaba da abin da yake yi. "To sannu da zuwa, ya gida?" Na tambaye ta ina daga tsaye bayan kujerar ya Amin ɗin. "Lafiya lau," ta furta. Har yanzu jikinta a mace yake, zan iya karanto irin halin damuwar da ta shiga. Domin kuwa yanzu Nihal ta zama abin tausayi. "Yaya, wurinka na zo." Ta furta a hankali tana mai maida kallonta bisa kan ya Amin ɗin. Da hannu ya mata alama da ta ci gaba yana jin ta. Ganin hakan kuma sai Ganin haka ni kuma sai na juya zuwa bedroom ɗin domin ƙarasa aikin da na fara. Sai dai abin da kunne na ji ta faɗa ne ya sanya ni ina shigewa ɗakin na ɗan turo ƙofar a hankali, sai dai ba na iya hangen ta. Sai dai ya Amin shi ma ya ɗan juya baya haka kaɗan, gefen fuskar shi kawai nake iya gani. Yaya, a kan maganar baby ne. Sai kuma ta kasa ƙarasa faɗar abin da ta yi niyya. "Ina jin ki," ya faɗa shi ma. Yana mai ɗan jawo wata ‘yar jotter da take ajiye gefen shi ya fara jotting. Ɗan shiru ne ya biyo baya, sai kuma can ta yi ƙarfin halin cewa, "Yaya, ina son komawa gidana ne. Amma akwai matsala wallahi, don Allah ka taimaka min." Ajiye abin da yake yi a gefe yana mai ɗagowa sosai ya shiga kallon Nihal ɗin. Fuskar shi ɗaure tam babu alamun wasa. "Ina jin ki. Matsala kamar ta me kenan?" Sauke kai ta zuwa ƙasa, idanun ya Amin ɗin sun mata nauyi, dama tun can tun da daɗewa su kansu sun san ya Amin ba irin wanda ake kawo ma wargi ba ne. Sam baya ɗaukar wasa ko raini. "Eh yaya, na je na samu mom da magana, ta nuna mini cewa in rabu da batun komawa gidan baby. Tana jira ne ya kawo min takardata. Ga shi kuma dad ko kallo na baya yi, ban san laifin da na yi mishi ba." Ya isa haka nan, Nihal. Tun daga abin da mom ta ce, yanzu ni me kike so in yi miki? Duk abin da zan iya yi na riga na yi, sai Allah ya sa ke ba mai jin magana ba ce. Mom ita ce duk abin da ta faɗa shi ne daidai, ita ke ɗaure muku gindin yin duk abin da kuka ga dama. To ba shi kenan ba, sai ki je ki bi abin da ta ce miki. Ai mahaifiyarki ce, ta isa ta sanya ki ki an ta san abin da yake daidai da ke ai. Ya katse mata magana tata a zafafe yana mai mai da kanshi bisa aikin shi. "I'm really sorry yaya, wallahi na gane na yi kuskure. Shi ya sa ma na samu Aunty Suhan." "What? Kika same ta akan me? Me za ta iya yi miki? Look Nihal. Kar ki saka matata a cikin sha'aninki. Babu abin da za ta iya yi, ba na son another problem kuma." Ya sake faɗa cike da faɗa har yana rufe laptop ɗin tashi ba tare da ya sani ba. A tsorace Nihal ɗin ta shiga kaɗa mishi hannu. "No yaya, wallahi ba wai na saka ta ba ne, taimako kawai na nema wajenta. Baby ya ce zai maida ni, amma sai na koyi ayyukan gida da cooking. Shi ne kwanaki na same ta akan ta taimaka ta koya min. Sai kuma ta yi shiru." Bayan shi ya maida jikin sofar yana mai karewa tare da jingina sosai, lokaci guda kuma ya ɗan shiga cusa hannayen shi cikin gashin shi mai tsananin baƙi da sulɓi. "Nihal," ya kira ta cikin wata irin murya wadda har ni da nake tsaye bayan ƙofa sai da na razana. "Matsalarki, matsalarki ce, ba ta shafi matata ba. This time around ba zan iya ɗaukar duk wani abu da zai shafi matata ba. She is my wife now, not your servant. Enough is enough," ya faɗa cikin murya mai amsa amo. Lokaci guda yana mai miƙewa ya zari wayar shi da ke ajiye a gefe. Da sauri Nihal ɗin ta miƙe tana mai faɗawa jikin shi, sai kuma ta saki tsumammen kuka. "Yaya, please, don Allah. Na san a baya na aikata ba daidai ba, na san ban saurare ka ba, ban ji maganar ka ba. Amma wallahi ba zan taɓa maimaita kuskurena ba, don Allah yaya ka saurare ni." Yana tsaye shi bai wuce ba shi bai zauna ba, har yanzu kuma tana maƙale a jikin nashi tana sakin kuka sosai. Shi ɗin mutum ne mai tausayi mai yawan imani, kukan mace karya mishi gwiwa yake yi. Ba ya son mace na kuka saboda sai yake ganin kamar gazawar namiji ne ke sabbaba mace kuka, shi kuma baya son gazawa, baya son duk abin da zai sa ya ji kamar ya gaza ne. A hankali ya kama ta tare da zaunar da ita a gefen shi, sai dai har yanzu fuskar nan tashi tam take. "Tell me Nihal, me Suhan ɗin za ta yi miki kuma? Ya kuka yi da ita?" Cikin kuka ta shiga zayyane ma ya Amin yadda muka yi da ita, ni dai har yanzu ina tsaye ta cikin ɗaki ina hangen su. Ɗan tsagaita kukan tai tana mai cewa, "Please yaya, ka roƙar mini ita, kuɗin da ta sanya mini sun yi yawa. Wallahi ba ni da such amount a yanzu. Ko da zan sai da motata ne ba za su kai ba. Ka taimaka ka sanya baki ta yi min discount." Ɗan gyara zaman shi har yanzu idanun nashi na kanta, shi kanshi yanayin Nihal ɗin ya san ya canza. Yarinyar da a da idanunta suke tsaitsaye ga rashin kunya ga izza da jin ita ɗin wata ce, sai ga ta yau a gaban shi durƙushe tana mai neman taimakon Suhan. Ikon Allah kenan, is okay, ya isa haka nan. Yanzu nawa ke gare ki a hannu? Ya furta shi ma a hankali. Yana mai kamo mata dukkanin hannuwan nata, ɗan uwa kenan mai daɗi. "5 million," ta furta a hankali. Girgiza kai ya shiga yi, "No Nihal, mai buƙatar 10 million ba za ka ba shi five ya karɓa ba. Kuma kin ga kasuwanci ne and haƙƙinta ne, ba na tunanin idan kuma za ta yarda. Domin ko da kuɗi ne
Ko da kuɗi ne, ta cancanci fiye da hakan domin ta bauta muku a lokacin da ba ku san amfanin hakan ba. Lokacin da kuka ƙulle idanunku ga sanin darajar ɗan adam. Abin da ta yi tuntuni nake so ku gane kenan. Abin da tuntuni nake so ku gane kenan, ko kare ma yana da rana balle ɗan adam kamar Suhan. Gyaɗa kanta ta shiga yi, wasu hawayen na ƙara zirarowa. Yaya, na rantse su kaɗai gare ni, su ma sai na cika su da kuɗin gold ɗina ne za su kai hakan ma. Ta faɗa a hankali. Kallonta ya shiga yi, iyakar gaskiyarta take faɗa, sai kuma ya ɗan saki murmushi. Go and ask Mom, na san za ta baki duk abin da kuke nema. Ai tana yi maku, ya furta cikin wata irin magana. Irin na ai ita ce gatan naku da kuke gani. No yaya. Ita na fara tambaya sai ta hau ni da faɗan wai ban ga halin da take ciki ba, ko naira ba za ta iya bani ba. Shi ya sa na same ka akan batun. Oh, sai yanzu ne nake da rana ko sai yanzu ita Suhan ɗin take da rana a gare ku? Don't tell me nonsense, Nihal, kin ga za ki ɓata min lokaci, please, and ina so ki sani zuri'ar gidan nan kaf ba mu gaji siyar da abu ba sai dai mu bayar, saboda haka ko da wasa kar in sake in ji kin fita waje da niyyar siyar da wani abu. Kuka ta sake fashewa da shi, please yaya, ka taimake ni in koma gidana, na gaji da zama haka nan. Baby fa kwanaki har aure ya ce zai ƙara, please yaya, don Allah ka bani. Yaya, ta ƙarashe tana mai sake sakar wani kukan a hankali. Ɗan jinjina kai ya sai kuma ya miƙe yana mai cewa okay, je ki kawo abin da kike da shi, ni zan cika miki. Amma fa ki sani bashi ne sannan kuma da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine har abada ba zan kuma sake jin wata matsala daga gare ki ba. Za ki mai da hankali ki koya, sannan ba za ki dinga biye ma mom akan aikata son zuciyarta ba. Ya faɗa haka ne saboda kada ta je ta aikata wani abun kuma daban domin samo kuɗin, tunda ya sani da gaske ba ta da su ɗin. Cikin murna ita ma ta miƙe sai kuma ta maƙalƙale shi tana murna. Na yarda yaya, I accepted. Tana faɗa tana ɗaga hannu sama alamun ta yarda kashi 100%. Baya ya ja yana mai soka duka hannuwan shi cikin aljihun wandon shi. Murmushi yake ɗan yi, ya gama da matsalar Nihal, an wuce wajen kuma. Dama Anty Fina ba shi da matsala da ita, haka ma Afnan da Abi. Yanzu saura Saudat kawai da Mom ta rage mishi. Da gudu ta fice tana tsallen murna kamar wata baby, to dama sakararrun yara ne, ai haka suke, akwai sakarci sosai a rayuwar tasu. Waya ya jawo yana mai kiran waya, ban san wa ya kira ba sai ji na yana cewa ya kawo mishi miliyan 5 yanzun nan. A hankali na saki ƙofar ina mai dosar gadona na faɗa, ban san dalilin kukana ba. Amma na fi yarda da cewa wannan shi ake kira da kukan murna. Ya Amin miji ne na kuma tabbata a duk inda na samu kaina a yanzu ba zai taɓa bari in wulaƙanta ba. Zai tsaya min, zai jiɓanci al'amarina. Ko a haka aka tsaya na ji matuƙar daɗi, ni kuwa da me zan saka ma ya Amin wanda nake cikin mawuyacin hali? Ya tsamo ni, ya aure ni, ya mallaka min komai nashi. Soyayyar shi, yardar shi da amincewar shi, kai har ma da zuciyar shi baki ɗaya. Bai shigo ɗakin ba ya koma waje yana mai jiran wanda ya ba saƙo. Ban san yadda suke ciki ba, ni dai tashi na ina mai goge dukkanin hawayena. Ba kuka ya kamata in yi ba, murna da gode ma Allah shi ya kamata in yi. Wata irin wutar ƙaunar ya Amin ɗin ce ke sake malala a cikin zuciyata. Lallai Amin jan namiji ne da kowace mace ke fata da burin mallaka a matsayin abokin rayuwarta kuma uban 'ya'yanta. A hankali na sanya hannuna ina mai shafo cikina, na kasa bayyana mishi ina ɗauke da cikin shi na 'yan satuttuka. Ban san wace irin murna zai yi ba, amma kuma ni kaina na tabbatar da cewa a yanzun dai shi ne kawai sauran burin ya Amin ɗin da ya rage. Ko ba komai, yau yadda ya faranta mini ba tare da ya sani ba, na ci alwashin sanar mishi da cewa ina ɗauke da cikin shi a jikina na tsawon sati 6 ko ma fi.
Na faɗa miki, ki fita hanyar yarinyar nan ko? Ke ba ki ga abin da ni na gani ba ne da idanuna? Ba ƙananun mutane ba ne wallahi, kuma kin san Alhaji ƙarami ba zai taɓa lamuntar taɓa mishi mata ba, saboda haka ki bari mu bi a sannu ta yadda ba za a taɓa gane muna da hannu a ciki ba. Da sauri Mari ɗin ta kai kallonta kan uwar tata, lallai ma innarmu. Wallahi da arziki ko da bala'i sai na ƙwato mijina. Irin asirin da ta yi mishi ta ƙwace min shi, wallahi sai na yi wanda ya fi shi. Ko da kisa ko da kisisina ke, ko da hakan zai yi sanadiyyar wullawarta barzahu sai na ƙwato abuna. Abu ɗaya ne ya sanya ban zuba mata guba ba a abinci kwanaki, ina tsoron shi ma Al'amin ɗin ya ci in rasa shi ne, amma ko yanzu wallahi ban ƙyale ta ba sai na ɗau fansa.
Wallahi ko kashe ta ne. Bugun da aka kai ma bakin nata shi ne dalilin ta na jan bakin nata ta tsuke lokaci guda. Ba ki da hankali ne? Ke wace irin shegiyar yarinya ce ne wai? Wallahi na yi asarar haihuwarki, munafuka kawai. In ban da sakarci, ta ya za ki zo kina faɗar wannan maganar a nan? Idan wani ya ji ki fa? Tun da kika ga na sare, ai ke ma sai ki haƙura. Yanzun fa gida a hannunsu yake. Alhaji Babba a hannun uwarta, Alhaji Ƙarami a hannunta. Mariya, ki rufa ma kanki asiri, ki bari son shi ya kashe ki. Kada ki jibga mana wani bala'in wallahi, kin dai sani yadda yake son yarinyar nan mai kama da aljanu. Ko uwar shi bai haɗa ta da ita ba. Ki ƙyale su, kina zaman zaman ki za ki ji an ce ya sake ta, ya kore ta a cikin gida. Ni ma ai ban zuba musu ido ba, akwai wani aikin da na ba kawu na ƙauye a yi mani. Da an gama ba ma sai kin ce ba, za ki ga abin da zai faru da ita. Ita dai Maryama mun ƙyale ta, ba ta ita muke ba yanzu. Alhaji Ƙarami nake so ya zo hannunmu domin shi ne kan gidan a yanzu. Cewar Mama Talatin wanda take magana tana ɗan waige-waige gudun a ce wani ya ji su. Kai, ni kika buga haka ummanmu? Cewar Mari ɗin tana mai hayayyakowa kamar za ta rama. Dariyar shaiɗanci Mama Talatin ta yi, ke shashasha ce, ni ba bugun ki nai ba. Bakinki na buga saboda ba shi da linzami. Har yanzu ba ki biyo halina ba. Ai ta ƙarƙashin ƙasa ake komai, ke dai ki zuba mini ido. Amma Alhaji Ƙarami ga ki can a ɗakin shi, kin ji na gaya miki. Sai yanzu ne Marin ta saki dariya lokaci guda kuma suna masu tafawa kamar wasu ƙawaye. Turo ƙofar da aka yi gami da salama shi ya sanya suka ja bakinsu suka tsuke. Mama Uwani ce take shaida ma Mari ta zo ta yo cefane, in ji Hajiya Babba. Ba musu ta miƙe tana mai gyara kwalliyar fuskarta. Abin dariya sosai. Sannan ta yafa ɗan figigin gyale tana tafiya tana gantsaro gaba. A bakin gareji ta haɗu da shi. Jingine yake da mota, hannun shi wata 'yar jaka ce haka ta kwali mai kyau, shi da wani ne suna magana. "Ina yinin ku?" ta furta cikin shaƙe murya. Sai wani karairaya take yi, dan ma babu ƙugun, bai ko kalle ta ba balle ta sanya ran zai amsa. Sai wanda suke tare ne ya amsa mata yana mai cewa, "Oga, ana gaishe ka." Lafiya kawai ya iya furtawa yana mai ɗauke kanshi zuwa buɗe motar ya ɗauko wani abu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman.